Uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki, lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke lafiya. Ina gaida likitan asibiti mai ba da magani.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin a cikin shirinmu na Lafiya Uwar Jiki. A wannan makon ma mun samu ziyartar asibitin Samaru, wanda aka fi sani da asibitin yara da manya mata da ke nan garin Gusau, King Fahad. A wannan lokacin muna tare da Dr. Abdullahi Muhammad Ɗangulbi, wanda za mu tattauna da shi akan ciwon da yake damun mutane, ko kuma in ce yake addaban mutane. Za mu so mu ji menene ciwon siga. Amma kafin mu kai, za mu so shi likitan ya gabatar mana da sunan nashi. Assalamu alaikum, Dakta.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, sunana Nas Abdullahi Muhammad Dangulbi, babban jami'i a asibitin King Fahd ta Samaru, wanda aka sani da suna asibitin mata da ƙananan yara. A nan ne wurin aikina.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka ga shi dakta ya yi bayani akan sunansa, za mu so mu ji daga bakin Dr. Abdullahi akan menene ciwon siga. Dakta, ko za mu iya sanin me ciwon siga?
Eh, ciwon suga kamar yadda ainihin aka sani, ciwo ne wanda yake suga yake yawa ga jikin mutum, wanda ke zai wuce ƙa'ida har ya kawo mashi illa. Wato idan an ce ciwon suga, ba ana nufin sugan wannan sukari namu da muke sha ba a koko ko a kunu, shi ma sugan ne. Amma dai mafi yawa wanda abincin da muke ci shine sugan. Kamar ban da ƙunshi ainihin wanda za a ce carbohydrate mai sa jiki ƙarfi, misali shinkafa, dawa, dankali, doya da dai sauransu. Wannan su ne suga. Sannan shi wannan rashin lafiya, idan mutum na da shi ya ci wannan abincin, maimakon a ce abinci ya narke, jiki ya narke abincin ya koma matsayin shuga wanda ainihin zai amfani ga jikin ɗan adam, to sai sugan ya kasance cikin jini, ba zai yi amfani ga jikin ɗan adam ba, saboda wani mishkila da aka samu na wani ɓangare, na wata ainihin ɓangare cikin jikin mutum. Wanda ke wannan ɓangaren shine ake cewa pancreas. A cikin pancreas akwai wani abu da ake cewa islet of Langerhans. Wannan shine ke ainihin fito da wannan sinadari na insulin wanda yake ɗaukar shi wannan suga matsayin abinci ya kai ga ainihin sassan jiki, misali ƙoda, zuciya, a ainihin da sauran abubuwa na cikin jikin mutum. Wannan idan ya yi yawa, wannan sinadarin ba zai ɗauke shi ba, shine ake ce ma ciwon suga a taƙaice kenan.
To masu kallon mu, kamar yadda dai kuka ji Dr. Abdullahi ya yi bayani akan wannan ciwo na siga. Yanzu haka ma za mu kuma tambayar shi akan wasu irin alamomi ne ake ganewa wannan mai ciwon siga, Dakta.
To shi ciwon suga yana da alamomi kamar haka. Za a ga kuma da yana jin matsanancin ƙishirwa, zai ƙaru sai yana jin ƙishirwa sosai, zai kama shan ruwa sosai da yawa. Idan ma zai sha ruwa a ce cikin dare kafin safe, zai sha kusan galon ɗaya. Sannan akwai bushewar baki, ala kulli halin. Baki zai bushe, yana son ya ci abinci ko da yaushe, yana cin abinci. Sannan duk da yana ci abinci, za a kuma yana rama. Yana ci abinci sosai kuma yana rama. Sannan akwai yawan fitsari. Akwai yawan ainihin jin kasala ko da yaushe, mutum ya ji kasala, jiki ya yi nauyi saboda rashin ainihin wannan suga a cikin jiki don ya yi abin da ya kamata yi. Sannan akwai yawan mantuwa, kullum zai yi ta mantuwa, ga rashin lafiya. To wannan a taƙaice su ne ainihin alamomin ciwon suga wanda yake suka bayyane ga al'umma domin a gani.
To masu kallon mu, mun ji dai yadda likita ya faɗa akan alamomin da ake ganewa akan masu wannan cuta na siga. Shin likita, akwai, ko kuma in ce shi wannan ciwon na siga ana haihuwar mutum da shi ne, ko kuma a'a, daga baya yake kamuwa da wannan ciwo?
To wannan ciwon suga yakan samu ne daga baya. Sannan ciwon sugan ya kasu kashi uku kuma huɗu.
Akwai kashi na farko wanda yakan samu yara ƙanana kafin su balaga. Ana juvenile diabetes mellitus, shi ƙananan yara ne kafin su balaga. Shi kuma wannan yakan faru ne saboda ainihin cutar jiki haka kawai sai kawai a sami yaro da ainihin ciwon suga. Akwai na biyu kuma wanda yake samun manya ne daga shekara 40 abin da ya sama. Shi wannan yakan samu manya daidai wannan lokacin shekarun 40 zuwa abin da ya sama. Shi ma yakan zo ne akan wasu dalilai. Sai kuma ainihin ciwon suga wanda ka samu mata masu juna biyu. Yakan same su saboda juna biyu ko kuma wata matsala ta biyo baya. Sai kuma na huɗu wanda yake bai cikin lissahi, ainihin wani mataki ne daga ainihin a ciwon suga, ainihin level ɗin suga daidai ga jikin mutum zuwa ƙaruwar shi. Shi ya baro normal amma kuma bai kai high ba. Ana pre-diabetes. Wannan su ne kashe-kashen ciwon suga. Sannan ba a ɗauka shi gaskiya, sai dai kawai daga family zuwa family, amma ba a haihuwa yaro da shi.
To likita, kamar ko kuma in ce su waye suka fi kamuwa da wannan ciwo na siga, mata ko kuma maza ko kuma ƙananan yara?
To, ga binciken da ya gabata, kowa na kamuwa da ciwon suga, amma maza sun fi yawan kamuwa da ciwon suga, amma kowa zai kamu da shi. Daga yaro ƙarami wanda bai balaga ba, babba, mace ko namiji, duk sukan samu ciwon suga.
To likita, idan mutum ya kamu da wannan ciwo na siga, wace hanyoyi ya kamata ya bi domin ya samu lafiya?
To hanyoyi, hanya ta farko wanda ya kamata a bi, mutum ya ziyarci asibiti domin ya ƙwararru, ya ga likita, a ba shawarar abin da ya kamata yi. Domin kuma ba a gane ciwon suga da wannan alamomi kawai, sai an je asibiti an yi bincike. Za a auna jini, a yi awon duk da ya kamata a yi. Idan an same shi ciwon suga, akwai matakai guda uku. Na farko ainihin akwai abinci, na biyu motsa jiki, na ukun shine magani. Shi ainihin abinci, kamar irin ciwon sugan da bai kai matsayin a ce an ba mutum magani ba, ko shawarar abinci za a warkar da shi, ba sai a sha magani ba idan ya je asibiti. Sannan na biyu kuma shi kan shi ainihin motsa jiki yana ɗaya daga cikin ainihin maimayan abubuwa na taimakon jiki wanda zai kare jiki daga cututtuka, musamman shi wannan ciwon suga. Domin ciwon sugan nan dai za ki ga yana da ainihin nasaba da masu girman jiki, masu son rayuwa ta jin daɗi. Za ka ga ainihin shi mutum rayuwar shi ya kasance ba motsa jiki, gidan shi AC, ofis AC, ma'aikata AC ko kuma ofis AC, ya tara jiki sosai, baya zufa baya komi. Yana ɗaya daga cikin masu kama da ciwon suga. To idan har ya kasance yana motsa jiki, wannan kitsen zai riƙa narkewa. Maimakon a ce siga ya yi kaɗan a cikin jikin mutum ko kuma wannan insulin ya kaɗan a cikin jikin mutum, to insulin zai yi maganin wannan sugan da ke ciki domin ya je ya aiki a cikin jiki don a samu lafiya.
To likita, shi wannan ciwo na siga idan mutum ya kamu da shi, ya yi amfani da duk wani ƙa'idoji da likitoci suka yi masa, shin kana ganin zai iya rabuwa da wannan ciwon gabaki ɗaya ko kuma a'a?
Eh, za a raba ciwon suga gaba ɗaya.
Ana iya rabuwa?
Za a rabuwa da shi, amma na biyun ake rabuwa da shi ko kuma na uku. Amma na ɗayan shi ba za a rabu da shi ba. Wato wanda ke kama yara kenan, shi ba za a rabu da shi ba. An kama rayuwa ne har iyakar rayuwa. Sannan shi na biyun za a rabu da shi idan mai mutum ya bi ƙa'ida tabbas. Amma dai na ɗayan shi ba za a rabu da shi ba. Sannan na ukun ma na masu juna biyu, shi ma da zarar mace ta haihu, wasu daga su sukan warke. Wasu kuma alama ce wanda yake can gaba za su yi ciwon suga.
To likita, kamar yanzu shi wannan ciwo na siga, wane irin nau'ikan abinci ne mutum ya kamata idan yana ɗauke da wannan ciwon ya dinga ci, ko kuma wane irin nau'in ruwa ne da mutum zai dinga amfani da shi?
To shi nau'in abinci, dama rashin lafiya ta shafi abinci ne musamman wanda yake mai sa ainihin kurkuzar jiki, wato carbohydrate kenan. Idan mutum ya kamu da wannan rashin lafiya, zai garzaya asibiti, za a ba shawarwari bisa ga yanayin yadda yake jin dama ga jikin shi. Ba za a yanke mai abinci kaza ba, yadda zai ji sauƙi ga jikin shi irin shawarar za a ba shi kenan. An fahimta ko? Sannan ruwa kuma, duk ruwa mai kyau wanda yake ainihin bai da wani tare da wani cuta, mutum zai shan ruwa bai da matsala. Amma shi abinci wannan kam akwai tada abinci, amma sai ya je asibiti za a ba shi shawara. In ba za a yanke ba, sai daidai gwargwadon rashin lafiyar mutum, gwargwadon shawarar za a ba shi na abinci.
To likita, su kuma nau'ikan abincin da mutum zai guje wa cin su fa, su yaya suke masu Wannan ciwon za su zo su ƙara jin irin nau'ikan abincin da za ka guje wa cin su.
Eh, kamar yadda na yi bayani, nau'ukan abincin za a guje ma su ne musamman masu sa girgizar jiki, wato irin carbohydrate, irin shinkafa, masara, dawa, gero, doya da sauran wannan abubuwan. Sannan abincin da mutum zai ci kuma wanda zai ƙara mai lafiyar jiki, zai fi yawan cin ainihin protein, nama bai da matsala, kifi, alayyahu, ganyaye, akwai ainihin acca da wannan waken da muke nomawa gala, shi ma za a ci shi ba da matsala ba. Akwai irin Irish potato. Wannan abubuwan duk mutum zai ci za su taimaki jikin shi. Amma su shi ciwon sugan kai tsaye akwai ainihin ɗan tagewa ga abinci mai sa ainihin girgizar jiki, wato carbohydrate kenan.
To likita, kamar mata masu ciki masu ɗauke da wannan ciwon na siga a gurin haihuwa, ko kana tunanin an za su iya samun wata matsala dangane da gurin haihuwa, ko kuma za su iya haihuwa lafiya?
Za su haihuwa lafiya lau, sai dai kawai matsala guda, yaro zai girma fiye da aka saba ganin shi, amma za a haife lafiya lau, ba damuwa.
To likita, shi wannan nau'in ciwon siga, ga wasu suna faɗa cewa farkon kamuwa da wannan ciwon siga yana ɗaukar wasu matakai na kumbura mutum, ko kuma mutum a ga ya yi ƙiba, ya yi kyau, ya yi haske, kamar yadda shi hawan jini za ka ga yana sauka yana hawa. To shi kuma wannan nau'in, shin da gaske ne idan ya kama ka yana yin waɗannan alamomin a jikin mutum ko ya?
Ciwon suga baya sa kumburin jiki, amma yana sa rama ta jiki. Saboda abincin da mutum yake ci baya samun isasshen wadatar jiki, ba zai je ga aiki ba. Saboda haka baya sa ainihin a kumburin jiki, baya sawa. Eh.
To likita, ko baka kamu da wannan ciwon ba, mutum zai iya zuwa asibiti a auna shi domin ya kula da lafiyarsa ko kar ya kamu da wannan ciwo?
Dama ga ƙa'ida ta lafiya, ko mutum lafiya lau zai je ainihin a yi mashi medical check-up. Musamman waɗanda suke da ainihin a magabatansu sun ɗan ciwon suga. Mutum zai je medical check-up aƙalla sau biyu ga shekara, wato bayan wata shida shida. Ta nan za a gane ainihin meye jiki yake ciki. Lafiya lau mutum zai je a medical check-up domin yana ɗaya daga cikin kula da lafiyar jiki. Domin idan mutum yana ɗaya, wannan ciwo yana ɗaya daga cikin abincin wanda ake ce ma silent killer, shi diabetes. Idan ba a gwadawa, mutum bai san yana da shi, sannan zai kai cikin wani hali. Saboda haka yana da kyau a riƙa zuwa ana gwaji asibiti lokaci zuwa lokaci domin mu san matsayin shi.
To Dr. Abdullahi, kamar yanzu misali idan kana zaune da mai ciwon siga, kana yawan ɗaukar numfashi, ana ɗaukarsa ta numfashi ko kuma ta wani abu dai daban?
Ba a ɗaukar ciwon suga ta numfashi ko ta zama ɗaya ko ta haɗa jiki ko ta haɗa kaya, ba a ɗaukar ciwon suga. Sannan ba a ɗauka daga wani zuwa wani, ba a ɗaukar ciwon suga.
To likita, kaman ana iya gadon sa, ana iya kaman kaka ko baba ka yi gadon wannan ciwo?
Za a yi gadon ciwon suga. Shi yasa yake da kyau wanda ke da tarihin ciwon suga ga iyali ya riƙa kutansa asibiti ana awo, ana medical check-up. Domin in akwai shi ma a san hanyoyin da an ka yi an ka dakatar da shi ko kuma an ka ɗan tsayar da shi kafin ya yunƙuro gaba ɗaya. Idan ya yunƙuro gaba ɗaya ne, shi ɗin ne za a zo ana ta wahala.
To, masu kallon mu, kun dai ji tattaunawar da muka yi akan likita, yanzu kuma za mu so mu ji irin shawarwarin da zai bayar akan masu ɗauke da wannan ciwon domin su kiyaye kuma su lura.
To shawarar za a bayar ainihin kamar yadda na faɗi da farko, a riƙa ziyartar asibiti domin medical check-up, a gane ainihin yanayin jiki da mutum yake da shi. Sannan zarar mutum ya ji bai da lafiya, ya je asibiti domin a bincike, ƙwararru su bincike su gane meye matsalar shi. Sannan ainihin shi kan ciwon suga ana buƙatar mutum ya riƙa motsa jiki yau da gobe. Aƙalla ga yini ya sami minti 30 yana motsa jiki. In kana da abin hawa ne, ka aje shi, idan za ka je sayayya ko ganin 'yan uwa ko ziyara, ka taka da ƙafa ka tafi ka dawo, kafin ka dawo ka ƙara ma jikinka lafiya. Sannan ainihin wanda suke yawan shaye-shayen ƙwayoyi da giya da taba, duk wannan suna haddasa wannan ciwon suga. Ya kamata a ce mutum ya kula da rayuwar shi. Sannan masu halin da ba su iya sai da AC, air conditioner kenan, wannan shi ma da illa ga jiki. Domin air conditioner dai bai bari ainihin jiki ya motsa, ya sheɗa.
Domin a samu cikakken lafiya. Kullum mutum na cikin air conditioner, gida ko ofis ko kuma ainihin cikin mota. Saboda haka yana da kyau aƙalla mutum ya riƙa motsa jiki lokaci zuwa lokaci. Sannan kuma shi wannan ciwon suga ainihin yana son a kula da ainihin tsaftar jiki da muhalli da kuma yanayin abincin mutum yake ci. Da kuma ruwa kansu, shi ruwa ya kasance mai tsarki ne, mai kyau ne, wanda bai ɗauke da ainihin kowane cuta. Idan ana kwankwanton ruwa, an ɗebo shi sai a dafa, idan ya huce sai a tace a sha. Wannan ita shawarar da a ba mai mutane domin a kula da jiki don kare lafiya akan ainihin ciwon suga.
To, masu kallon mu duka, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Ku kasance tare da ni Zainab Ibrahim wani mako idan Allah ya kai mu.
Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke lafiya. Ina gaida likitan asibiti mai ba da magani.